To masu kallo, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin namu na yau. Tare da ni ina da wani fitaccen ɗan jihar Gombe kuma Executive Director na e-Governance. Yallaɓai, barka da zuwa.
Barka dai.
Da farko ina so ka gabatar da kanka, ka gaya mana wane ne Ahmad?
To, a taƙaice dai sunana Ahmed Magem, ni Allah ya sa ni ɗan Gombe ne. Ni ne Executive Director, E-Governance Digital Economy, Gombe State Information Technology and Digital Economy Commission. To, da yake abu ne da yake sunan yana cika baki, da ina fatan dai masu kallon mu za su gane wannan sunan ba abin da za a iya kira da Hausa haka haka ba, amma dai idan Allah ya yarda, Allah ya sa dai mu muna nan, akwai ayyukan da muke yi. Yawancin dai nawa aikin, na yi aiki ICT, which is major abin da nake yi. Sai kuma muna ɗan kwangila, sannan kuma mun ɗan taɓa aikin jarida kaɗan kuma. Yauwa.
Ok, Director, ina so ka gaya min ta yaya ka kai wannan matsayi na Executive Director e-Governance, sannan kuma shugaba na Tangale Renaissance Association.
Ok, to na farko, wannan aikin dai abu ne da yake da muhimmanci ga kowane jiha ko kuma kowane fanni na sha'anin rayuwar ɗan adam, especially a inda muke a nan a ƙasanmu nan na Najeriya. To ni dai mutum ne da tun ina ƙarami, tun ina yaro, ina university, ina da matuƙan son abin da ya shafi ICT. Kuma da na zo lokaci wata rana na taho gida wani lokacin Christmas, irin Disamba, lokacin da muke samun hutu. A'a, kowane lokaci na zo gida sai in gan kaman yanda ake tafiyar da ayyukan sada rayuwa a Gombe State daban da yanda yake a sauran kudancin Najeriya. Mu sai kamar an bar mu a baya. To in ka ga abu yana tafiya a waje, ka zo ka gan gida kuma ba a yi haka a gida, sai zamanto kai ma kana neman meye ne za ka iya yi ka taimaka wa naka jihar ta tashi ita ma ta zamanto ta zo a abin da za mu iya ce at par ko kuma sun zama sa'o'i da sauran jihohin da ke kudancin Najeriya. To irin wannan abun shi ya sa muka zo muka sa ƙwazo da ƙarfi, muka haɗa da wasu mutane wanda su ma manyan fitattu ne 'yan Gombe, wanda muke kishin ƙasa, mu ga meye ne za mu iya yi mu bayar. To lokacin mun zo mun fara, ina yin abubuwan da ya shafi ICT, muna koyarwa mutane da yaranmu da sauransu wanda suke jiha, muna ƙoƙarin kawo su, su ma su zamanto an bi da su a harkar ilimin zamani a jiha gaba ɗaya. So da so far a ƙasar nan inda ana maganan wannan ilimin zamani ne, akwai fitattu sosai daga Gombe wanda ba a jin su, sai dai mun fara nunnuna su, muka fara yaɗa su, sannan mutane za su fara sanin abubuwan da ake. To irin wannan ne shine Allah ya sa dai tun da shigowan shi mai girma gwamnan Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, aka samu a transition committee na ICT na jiha a lokacin nan da ya shigo. To wannan abubuwan da muka yi da ayyukan shine ya zo ya culminating, ya haifar da wannan commission ɗin da muke a yau. Sannan sai Allah ya sa ni kuma ɗin aka zaɓe ni a cikin wanda za su zama executive director a cikin wannan ma'aikatan.
Bisa ga bayaninka, wannan shi e-governance ta yaya zai taimaka ma matasa da sauran mutane? Ka san in ka gaya ma mutum wannan sabon abu ne, kuma abu ne wanda ya haɗa da ilimi da fasaha. Tambayan da zai maka, me zan samu daga ciki? So ta yaya zai amfana ga mutane?
Okay. To yanzu muka duba misali, zan ba da misali da yadda muke tura wasiƙa da. Da idan za a rubuta wasiƙa akan yi rubutu ne a paper. Idan an yi a paper a sa envelope, sannan a zo a kai post office, sannan a zo a tura. To sai ki gan wasiƙan ya ɗauki wata ɗaya ko wata 2 kamin ya kai inda zai je. Amma daga zuwan abin da ake kira email, a turance electronic mail, sai zamanto second yake ɗauka. Kana rubutawa, kana danna fem, wanda yake ake tura mishi shi ya riga ya samu.
Komai yana wurinsa. To, muka zo muka duba, to e-governance dai a Gombe me yake nufi? Electronic governance kawai shine ma'anan. To, abin da ake so a yi shine duk wani abin da ake using paper a ofisoshin gwamnati da makamantansu, sai zamanto an daina amfani da paper. An daina amfani wai a tura wani messenger ya je kai wannan saƙo ya kai da duk wannan babu shi. Duk wani abin da ake so na gwamnati zai zamanto a take akan kwamfuta na a take second ana dannawa ya je. Idan mutum yana so ya tura wani abu zuwa daga wani ministry zuwa wani ministry, ba sai an tura messenger ba, ba sai an ƙona mai an kai ba. A take wannan director zuwa wannan director zai gani, daga wannan office zuwa waje wannan office ne, komai a take zai iya tafiya a nan. So ma matasan mu kuma na Gombe, ilimi da yake muke ciki yanzu, ilimin zamani, duk abin da ya shafi ICT, ya shafi amfani da kwamfuta da wayoyin da sauransu. Idan mutum ya ce shi bai zai yi ba, to zai zo ya samu in yana gwamnati ne, lokaci zai zo da mutum da ya iya shi kaɗai zai iya yin aikin mutum ɗaya. Idan shi kaɗai yana yin aikin mutum ɗaya, duk mutumin da bai da wannan ilimin, to dole ko ya ƙara iliminsa ko kuma ya ba da wuri ma wanda ya iya.
A taƙaice dai kana kira ga matasa domin su yi amfani da wannan damar su ƙara iliminsu da ya shafi duk abin da ya shafi na'ura dai.
ICT Yauwa. To kuma abin da za mu lura da shi shine gwamnati ba za ta iya ba wa kowa aiki ba.
Sosai.
Maganan gaskiya ne.
Gaskiya ne.
The whole ƙasan nan da muke a ƙasan nan gaba ɗaya, yawancin abin da za a yi wannan fannin ICT yana iya ba ma kowane matashi aiki a ƙasar nan. Idan suka san ina ne me a fannin ICT, akwai sana'o'i daban-daban daban-daban daban sun fi 500. Mutum ya san wanne ne, ya je ya duba ya nemi wanne ne yake so ya kama. Misali, wani zai iya ce wai akwai abin da ake kira cyber security. Bari in nemi ilimin cyber security in dage kaɗai akan cyber security. Akan cyber security kaɗai in ya dage, kuɗi ake biyan su sosai. Wani zai iya cewa shi graphics yake so ya yi, wani zai iya cewa shi yana so ya yi content management, wani zai iya ce shi yana so ya yi app development, wani zai ce yana so ya yi abun app development shine akwai cikin wayoyinmu akwai abun da ake kira app. Wayannan app ɗin nan mutum wanda suke yin shi, bari in baki ma misali. Idan kika yi designing app, kika ɗauki app ɗin nan kika saka shi a inda ake kira Google Play Store ko Apple Store. Duk mutumin da ya zo yana so ya yi downloading wannan app ɗin, yana amfani da shi, kila a ce ya biya ₦100. Ya yi amfani da wannan app ɗin da ke kika yi kika sa saboda yana masa amfani. Idan yana amfani da wannan, ki duba a ce wai an yi downloading app mutum miliyan 1 sun yi downloading kuma suna biyan ₦100. Kin ga in ke ce kika yi shi, kina zaune a gida, duk mutumin da ya yi downloading app ɗinki, ke kina zaune a gida, yana biya kuɗi yana shiga account ɗinki. Ba kiya yin aikin komai, kin riga kin yi wahalanki, kuɗi yana shigowa miki. Amma asalin wahalan da kika yi shine lokacin da kike gina wannan app ɗin. Balantana ma yanzu akwai abin da ake kira no code, meaning cewa ba sai kin gina app ɗin da kanki ba. Kina sa wani ya gina miki, a yi miki komai da komai, a ɗaura miki, amma ya zamanto yana da abubuwa da yake amfanan mutane. So misali yanzu a Gombe idan muka ce wai mun koyar da matasa harkokin ICT, muka nuna musu wayannan sana'o'in, idan suka fara yi, akwai abin da ake kira remote job. Mutum yana Gombe yana aiki ma company, wani kamfani kila a India ko kuma a Thailand ko kuma a America ko kuma a UK ko a Germany, ba tare da mutum ya tafi ya je ko ina ba. Shi ne ake kira remote job. So wannan ICT ɗin, duk wani matashi da yake university wai zai fara complain ban da aikin yi, ban da kaza kaza kaza, a'a. Cewa mutum bai da aikin yi sai dai ya gan dama. Yau ana gidan jarida, ana media, duk komai da komai da ake yi a media ya danganci ICT. So it is ko mutum yana da ilimin ko bai da shi, in baka da shi ma ka je ka nema, ka ƙara ma kanka ilimi. In ka ƙara ma kanka ilimi, zai zamanto a lokaci kaɗan ba wanda zai ce wai a'a ban da aiki ba. Ko kasuwanci mutum yake yi ko acaɓa mutum yake yi, akwai yanda zai yi nashi standard ɗin cewa a misali kana da app ɗinka, kana da komai da komai, kana da ayyukan wayanka, sai ka je kana da client, kana da kwastomomi da suke wannan, ka ce, "Oga, please, in kana son ka tafi wuri kaza, ga number wayana."
Za ka mene number shi da yake Android, yana da Android ɗin shi, yana da WhatsApp ɗin shi. Da yake WhatsApp guda biyu ne, akwai normal WhatsApp, akwai WhatsApp for business. Ya faɗi ya ce banda acaɓa zan iya maka special delivery, zan iya zuwa ina ɗaukan yaranka a makaranta ina kai su gida. In ana so a yi courier ma, ni ma ni kaɗai zan yi. Kinga daga ɗan acaɓa ɗaya ya fito da ayyuka wajen biyar da shi kaɗai zai yi yana mutane. Idan yana kwance ana neman shi, za a kira shi, "Oye Abubakar, zo ka kai ni wuri kaza." In ya je ai ba za a biya shi ₦100 ko 500 yanda ake biya normal ba, za a biya shi da yawa. To a haka nan kin ga idan mutum ya yi using wannan fannin kaɗai, zai gyara ma kansa Abincinsa.
Zai gyara ma kansa rayuwa.
Yauwa.
To ina so mu koma ta fannin mutanen Tangale. Mene manufar wannan ƙungiya Tangale Renaissance Association?
Renaissance, yauwa. Association, yauwa.
Kai haƙuri.
To a asalin manufar Tangale Renaissance Association kuma abin da ya sa ma aka kafa ta na farko shine kawo kan haɗin kan Tangalu gaba ɗaya. Akwai Tangalu a fannin duniya, akwai wanda muka sani suna Yobe da wanda suke Borno. Mun ji labarin wanda suke a wani wuri wai Tala a Plateau State, mun ji labarin wasu a Niger State, mun ji labarin wasu a Sudan da Chadi. Amma dai mun san dai dama a tarihi Tangalu dama daga nan asalin tafiyansu ne daga nan Ngazargamu, Kanem Borno duk suka zo har inda aka iso Gombe, har aka iso inda ake yau. To manufarmu mu haɗa kan Tangalu gaba ɗaya. Idan muka haɗa kan Tangalu gaba ɗaya shine za mu iya fara kawo ayyuka wanda zai iya kawo ci gaba na mutane. Abin da ya shafi muhalli, iyali, development da general development. And then akwai 'ya'yan Tangalu wanda muka sani cewa suna waje, suna ƙasan waje. Su ma ɗin muna ƙoƙarin mu ga yanda suke ba da gudumawa. Mu san da cewa akwai coordinated yanda aka haɗa abubuwa wanda su ma za su iya ba da nasu gudumawa ta gina a ƙasar Tangale da Gombe State ma gaba ɗaya.
Okay. So a taƙaice dai kana nufin wannan ƙungiyan ba ma Tangalu da suna nan Najeriya ba, har waɗanda suna waje. To ta yaya wannan ƙungiyan za ta tallafa ma waɗanda ba su da ƙarfi sosai? Domin idan ka lura akwai wannan matsalan sosai.
So abin da muke ƙoƙarin mu yi kuma yanzu shine akwai abin da muke kira a turance wai Tangale Awakening Month. Kenan watan Tangale na wayar da kai Na Tangalu.
Na wayar da kai.
Now, abubuwan da muke bai zai tasiri ba. Muna da mutanen da talauci ya ci su.
Sosai.
Mene ne za mu iya yi? Muna iya ƙirƙiro abubuwa da za a ɗaga ma mutane yanayin rayuwarsu. Akwai programs daban-daban wanda muke ƙoƙarin tasowa ma members namu da mutanen gaba ɗaya, da yake ba kowa ne zai zama member ba, amma duk mutum da in dai shi ya ce shi Batangale ne, yes, yana na eligible, yana da dama, yana da 'yanci cewa shi ma za a iya taɓa shi da taimakon. Amma idan aka yi abin zai zama to ba ma Tangalu kaɗai ba ne zai amfana, zai amfani duka Gombe State gaba ɗaya, especially mutanen Gombe South. Tunda su ne ya fi wannan. Idan muka yi Tangale, daga Tangale ya iso Gombe South, daga Gombe South ya isa ma duka sauran state, hatta har Gombe North ma gaba ɗaya. To shine muna ƙoƙarin mu ga abin da muke yi zai kawo mana ci gaba ne gaba ɗaya ma jiha gaba ɗaya.
Okay. To darakta, da wannan zan so mu dakata da wannan hira. Amma daga ƙarshe ina so wani saƙo ne za ka ba ma matasa mu na yanzu. Domin idan ka kula matasan mu suna son zaman banza. Ban san mene ba. Wani saƙo ne za ka iya ka ba su?
To abin da zan iya gaya wa matasanmu shine a zamanin nan da muke, Allah ya sa mai girma Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya ya kafa wannan ma'aikatan namu. Zan roƙi mutane matasanmu yawanci su je kan Facebook su nemi ma'aikatanmu, ana ce masa GOSIDEC. Idan suka nemi wannan akwai abubuwa daban-daban daban-daban ilimin da muke so mu koyar, mu ba ma matasanmu su zo su koya. Wasu sana'a ne ma za mu koya musu. Su zo su koyi kowane abu da muka saka a saman nan. Idan suka koya, in Allah ya yarda, state ɗin gaba ɗaya, population ɗin matasa gaba ɗaya yana nan kamar miliyan 2 ne. Idan muka yi abubuwan nan da kyau, Fiye da rabin wannan miliyan 2 ɗin da muke magana za su samu aikin yi. Idan muka yi shi da kyau, zai zamanto babu wani ɗan Gombe State da zai yi kukan cewa shi bai da aikin yi ba ko kuma bai da sana'a ba. Because mai gwamnati tana son ta taimaka. Gwamnati tana son ta taimaka, amma sai idan mutum ya tashi shi ma ya nuna kanshi cewa shi ma yana shirye don ya samu wannan taimakon. So neman wannan ilimin shine musamman na farko. Daga nan sauran abubuwa za su biyo.
To darekta, mun gode da kasancewa tare da mu. Masu kallo, kun dai ji daga bakin darekta a manufan wannan ƙungiya na Tangale da kuma amfanin e-governance a nan jihar Gombe. Ba jihar Gombe kaɗai ba, ƙasa gaba ɗaya zai taimaka masa. Mun gode. Ni ne naku Abza Mamman. Mu sake kasancewa a wani shirinmu na gaba.